Alaikum, ni da ƙanin mijina, kashi na 24. Sakamakon harbin da aka yi ne yasa a take sojojin da ke waje suka shigo cikin tashin hankali. Ana haka ne ɗaya mai ƙaramin jikin ya kalli sauran wanda suka fi shi jiki ya musu nuni da su tafi. Juyawa suka yi da sauri suka fita. Janaral Kabir kuwa wani irin kuka ya fashe da shi haɗe da durƙusa a gabanta. Ya tallafo ta kana ya shiga magana. Aisha, kar ki damu, yanzu zan kai ki asibiti. Shafa kumatunsa na yi da ɗaya hannuna cikin azaba na buɗe baki na ce, Hamma Kabir, mutuwa zan yi. Na so na rayu da kai a matsayin mata da miji, mu haifi kyawawan yara kamar kai. Amma hakan ba za ta yiwu ba, zan tafi na barka. Don Allah ka ce kana so na ko da sau ɗaya ne. Hannu ya saka ya share hawayen da ke zubowa daga idonsa. Kana cikin ƙarfin hali ya buɗe baki ya ce, ba za ki mutu ba Aisha, ba za ki mutu ba har sai kin cimma burinki. Insha Allahu za mu kasance tare cikin farin ciki, mu haifi yara kyawawa kamar yadda kika fa. Bai ƙarasa sauran maganar da ya yi niyyar yi ba, sakamakon rufe idanu da Aisha ta yi. Wani irin kuka ya sake fashewa da shi, kai sai ka ɗauka ba soja ne ke yin kuka ba. Lokaci ɗaya kuma ya tsaida kukan haɗe da kallon sojojin guda uku da suka shigo cikin gidan haɗe da miƙewa ya tako inda suke. Tun kafin ya ƙaraso gabansu suka sha jinin jikinsu, don tun da suke da ogan nasu ba su taɓa ganin ransa ya ɓaci har haka ba. Yana zuwa ya sauke wa kowannensu lafiyayyen mari haɗe da cakuma wuyan ɗaya daga cikinsu. Kana cikin ɓacin rai ya buɗe baki ya so magana. Ban ga amfanin ku a nan gidan ba wallahi, tunda har 'yan fashi za su iya shiga gidan da ba ku sani ba. Allah in matata ta mutu ba zan ƙyale ku ba, ku tabbatar kun kama su, in ba haka ba zan yi mummunar saɓa muku. Ya faɗa yana mai sakin wuyansa. Cikin sauri suka juya. Kallon ɗaya daga cikinsu ya sake yi kana ya ce, ka hanzarta ka matso min da mota a kusa, zan kai matata asibiti. Kai ya gyaɗa kana ya juya ya bi sauran. Shi kuma Janaral cikin tashin hankali ya ƙaraso ya durƙusa. Ya cire hannunta da ke dafe a gefen cikinta. Ya cire ƙaramin mayafin da ta ɗora a kanta da shi kana ya ɗaure mata wajen. Ya cicciɓe ta ya yi waje da ita da sauri. Yana fita motar da ya ce a matso masa da shi na ƙarasowa wajen. Saka ta ya a bayan mota kana shi ma ya shiga. Bayan ya zauna ya ɗora kanta a saman cinyarsa ya kalli sojan ya ce, ka yi sauri mu je asibiti. Ko rufe baki bai ba soja ya tada mota suka bar gidan suka nufi asibiti. Da suka zo za su wuce bakin gate sojojin suka ce, Sir, gashi mun kama guda uku amma ɗaya ya gudu. Cikin sanyin murya ya leƙa ta windon mota ya ce, ka ɗaure min su, da kaina zan hukunta su. Da to suka amsa kana suka kwashe su suka wuce da su wani ɗaki da ke gidan da ajiye mugayen mutane. Wani lokacin in sun kama kafin a kai su gaban hukuma. Ba su tsaya ko ina ba sai wani babban asibiti. Ana zuwa ba ɓata lokaci aka karɓi Aisha aka shiga da ita ɗakin taimakon gaggawa domin zuwa ceton rayuwarta. Kasancewar shi soja ne yasa ba su ce sai ya kawo ɗan sanda kafin su karɓe ta ba. Da aka tashi shiga da ita ya so shiga amma likitoci sun hana. Ba yanda ya iya haka ya dakata bai shiga ba. Suna shiga ya shiga yin safa da marwa a gaban ɗakin da aka shiga da ita. A gida kuwa mama ce take bacci ta ji ana knocking. Cikin mamaki ta tashi zaune haɗe da ɗaga kai ta dubi agogon da ke manne a bangon ɗakin. Ta ga ƙarfe 1:45 na dare. Wa yake ƙwanƙwasa min ƙofa da tsakiyar daren nan? Ta tambayi kanta. Bata rufe baki ba ta ji an ce, Mama ki buɗe, Muhammad ne. Muhammad kuma? Da tsohon daren nan? Mama ta tambaya haɗe da miƙewa da sauri, don ita a tunaninta ta ɗauka wani abu ne ya samu Bahijja. Bayan ta buɗe ƙofar ta ga Muhammad tsaye, kallonsa ta yi kana ta ce, Muhammad, lafiya na ganka a nan da tsohon daren nan? Ba lafiya mama, Aisha ce aka harbe a gefen ciki. Yanzu haka Muhammad Kabir ya tafi kai ta asibiti. Cikin tashin hankali mama ta sake kallon Muhammad kana ta ce, Muhammad, garin yaya, su waye suka harbe ta? Mama ta tambaya cikin ruɗewa. ‘Yan fashi suka shiga suka harbe ta. Da Hamma suka yi niyyar harbewa sai ba su samu nasara ba, sai akan matarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammad, bari na ɗauko hijab ɗina mu zo mu tafi asibiti. Ta yi magana bata tsaya jiran amsar Muhammad ba ta koma cikin ɗaki ta ɗauko hijab. Ta saka kana ta fito ta kalli Muhammad ta ce, mu tafi Muhammad. Kallonta Muhammad ya kana ya ce, Mama, ban fito da key ɗin mota na ba. Ɗauko naki mu je da shi. Kai mama ta girgiza ta koma ciki ta ɗauko key ɗin mota ta zo ta miƙa wa Muhammad. Karɓa Muhammad ya suka nufi wajen ajiye motoci. Bayan sun ƙarasa kunna motar ya mama ta shiga, shi ma ya shiga kana ya ja suka bar gidan. Bayan wasu mintuna, ko da suka ƙarasa asibiti suka shiga, hango Baba Wadda suka yi sai faman safa da marwa yake a wajen. Cikin tashin hankali mama ta nufe sa. Yana ganin ta ya faɗa jikinta ya ƙara fashewa da kuka. Cikin kuka yake faɗi, Mama, za su kashe mun ita. Mama, in sun kashe mun Aisha ni ma mutuwa zan yi. Allah mama, tana so na, ni ma ina son ta. Me yasa zaki tsaya gabana a harbe ki Aisha? Duk da kina so na bai kamata ki salwantar da ranki a kaina ba. Haka Baba ɗaya dinga faɗi. Mama kan sai faman shafa kansa take tana yi tana hawaye. Bata hana shi kuka da magana ba har sai da ya gama tukun kafin ta ɗago ta kalle shi ta fara magana. Baba Baɗo, kai suke son harba, shine aka harbe ta? Cikin sanyin murya Baba Baɗo ya sake buɗe baki ya ce, Eh, ni suke son harba, sai ta tsaya a gabana aka harbe ta. Ya ƙara magana yana mai saka hannunsa duka biyu a sumar kansa yana yamutsawa. Mama kuwa cikin tausaya ta buɗe baki ta ce, "Allah sarki Aisha ta, Allah ya baki lafiya ‘'yata." Mama ta faɗa haɗe da juyawa ta kalli gefen da Muhammad yake tsaye, kana ta ce, "Muhammad, ba dan an riga da an shiga da ita ciki ba kafin mu zo ba, da ka shiga kaya mata aikin, ka cire mata bullet ɗin ai." Iska mai zafi Muhammad ya fuzar daga cikin bakinsa kafin ya buɗe baki ya ba mama ansa. "Haka ne mama, amma su ma sun yi aiki sosai ai." "Haka ne, Allah ya sa a yi nasarar cetar mana rayuwarta." "Amin," Baba Baɗe da Muhammad suka ansa. A ciki kuwa ana shiga da Aisha, na'urar taimakawa numfashi aka saka mata kafin a fara yunƙurin ceton rayuwarta. Bullet ɗin aka cire kafin a ɗinke gefen cikin da aka harbe ta. Cikin ikon Allah sun gama lafiya suka fito. Su Baba Baɗe suna ganin an buɗe ɗakin suka nufi wajen likitocin. Takunkumi Dakta ya cire daga saman hancinsa kafin ya kalli Baba Baɗo. Ya buɗe baki da niyyar tambaya, sai Dakta ya riga shi cewa, "Alhamdulillah sir, cikin ikon Allah mun cire mata bullet ɗin kuma mun ɗinke wajen da aka harbe ta. Gaskiya na jinjina maka sosai da ka kawo ta akan lokaci. Ba dan ka kawo ta akan lokaci ba, da wata magana daban ake yi ba wannan ba." Hamdala su mama suka yi. Kallon Dakta Baba Baɗo ya kafin ya buɗe baki ya ce, "Dakta, zan iya ganin ta?" "Gaskiya ba yanzu ba. Ka bari sai zuwa anjima in an maida ita normal room ka je ka ganta a can. Yauwa, kuma ya kamata a ƙara mata jini saboda jininta ya zuba da yawa. Tana buƙatar ƙarin jini. A ɗibi nawa, Dakto." Suka ji Muhammad ya faɗa. Cikin mamaki daga maman har Baba Baɗo suka juyo suna kallon Muhammad. Wani irin haɗari Janar Kabir ya haɗe da juyawa ya maida dubansa kan Dakta, kana ya buɗe baki ya ce, "Dakta, mu je, ni ne mijinta, jini na ya kamata a ɗauka." Murmushi Dakta ya saki kafin ya buɗe baki ya ce, "Haka ne sir, amma in ba damuwa ina da tambaya." "Ok, ina jin ka." "Na yi mamaki sosai da ka iya kula da ƙasarka, baka son abin da zai taɓa al'ummar ciki, amma ka kasa kula da matarka har aka harbe ta. Kamata ya ka ajiye sojoji a inda take suna tsaronta, saboda ka san in har aka kawo maka farmaki ba su same ka ba, ita za a nema." "Haba Dakta, kai baka san tsautsayi ba ne? Baka san ko me za a yi har Allah ya kaddara za a harbe ta sai an harbe ta ba? Ko da kuwa da masu tsaron nata?" Mama ta faɗa. Cikin sanyin murya Dakta ya sake buɗe baki ya ce, "Haka ne Hajiya, Allah ya kiyaye gaba." "Amin," mama ta faɗa. "Kar ka ƙara shiga hurumin da bai shafe ka ba, please. Tunda kai ma ka san ba za a bar gidan soja babu jami'an tsaro ba." Baba ɗaya ya magana shi ma, "Haka ne sir. I'm sorry, please ku yi haƙuri." "Ba komai, mu je ka ɗauki jinin." Kabir ya sake faɗi. Kai Dakta ya gyaɗa haɗe da yin gaba. "Mama, bari na dawo." Kai mama ta gyaɗa kana ta nemi waje cikin ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen ta zauna. Haka ma Muhammad. Baba ɗaya je da Dakta an ɗibi jini an ƙara wa Aisha. Ba a maida Aisha normal room ba sai wajen 6 na safe sannan aka kai ta can. Amma har lokacin hancin ta maƙale da na'urar taimakawa numfashi. Sai wajen 8 aka bar su suka shiga room. Suna shiga suka ganta kwance sanye da blue ɗin rigar nan da ake sakawa mutum in za a mai aiki. Kanta babu hula. Fuskarta ta ƙara haske, ta wani irin kyau, ga dogon hancinta ya ƙara fitowa sosai. Cikin sanyin jiki Janar Kabir ya ƙarasa gaban gadon ya zauna gefen gadon. Ya kama hannunta ya riƙe, a hankali ya kai bakinsa ya sumbaci hannun. Kana ya buɗe baki ya soma magana. "Sannu Aisha ta, insha Allah za ki samu lafiya. Za mu koma kamar yadda kike so, please. Ki buɗe idanunki na gaya miki wannan kalmar da kike jira ki ji ta fito daga bakina. Don Allah ki buɗe, don Allah in kin buɗe, na yi miki alƙawari zan ce ina son ki, zan furta miki kalmar so kamar yadda kike buƙata." Cikin wani irin murya na marasa lafiya da baya fitowa sosai ta buɗe baki ta ce, "Ba sai ka faɗa mun ba, ka bari sai ranar da ka fara so na sai ka furta mun. Dan yanzu ko ka furta mun, ka yi ne saboda na ji daɗi, amma ba daga zuciyarka ba, ni kuma na fi son zuciyarka ta faɗawa zuciyata kalmar so ba bakinka ba." Ta yi magana idonta a rufe. "La, Aisha, ashe kina ji na? Wallahi wannan kalmar so da nake gaya miki daga zuciyata ne. Allah ki yarda da ni. Ina son ki sosai, kuma ina son kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Wallahi ban taɓa sanin zama da mace akwai daɗi ba sai da na fara zama da ke. Ko ban taɓa son mace ba sai a kanki na fara. Please, ki yarda da abin da nake gaya miki." Kai na girgiza masa alamar na yadda. Murmushi ya sakar mun. Juyowa yayi ya ga mama bata nan. Kallon Muhammad ya kana ya ce, "Ina mama ɗin ta tafi kuma? Tunda kuka fara waɗannan kalaman naku ta bar ɗakin ta fita waje." Muhammad ya bashi ansa. "Okay, kira mun ita please." Kai Muhammad ya gyaɗa haɗe da buɗe ƙofar ya bar ɗakin. Jim kaɗan ya dawo tare da mama ɗakin. Ƙarasowa mama ta yi gaban gadon ta shafa kan Aisha. Ƙaunarta na ratsa jikinta. Don wani irin so take mata. "Sannu ‘yata. Allah ya baki lafiya." "Amin," na amsa. Kallon mama Janar Kabir ya kana ya ce, "Mama, ko za ki zauna da ita na je na duba wannan mugayen da suke son kashe mun mata?" "Kana nufin an kama su?" Muhammad ya faɗa da sauri. "Eh, an kama su.
Kabir ya bashi ansa yana bin sa da kallon mamaki. Dan ta yanda ya tambayar ba ƙaramin mamaki abin ya bashi ba. Ba damuwa, ka je, in ka dawo na tafi na je na yi wanka ni ma. In ka tashi dawowa ka shiga gida ka karɓo abinci a wajen su Yasira. Yanzu na kira na gaya mata. Ba damuwa, amma kin san ita ba za ta ci abinci yanzu ba saboda gefen cikinta. Mun yi magana Dakta ya ce akwai wasu allurai da ake mata wanda ba za ta ji yunwa ba. Iyakaci ruwa ko tea kaɗai za a dinga bata. Ba damuwa, Allah ya bata lafiya. Amin, Kabir da Muhammad suka ansa. Miƙewa Baba ɗaya ya mama sallama haɗe da sunkuya sakar Aisha kiss a goshi, kana ya juya ya yi hanyar ƙofar fita. Har ya buɗe ƙofar zai fita sai ya juyo ya kalli mama kana ya ce, "Mama, ni kan waye ya gaya miki abin da ya faru?" "Muhammad ne ya zo ya faɗa min," mama ta bashi ansa. Mai da duban sai ya kan Muhammad kana ya ce, "Kai kuma Muhammad, waye ya gaya maka?" Wani irin miyau Muhammad ya haɗiye kafin ya buɗe baki ya ce, Me ka ce, Hamma Kabir?" Haɗa rai ya yi kana ya sake buɗe baki ya ce, "Ka ji ni sarai, amma tunda kana so na ƙara maimaitawa bari na yi, cewa na yi waye ya faɗa maka an harbi Aisha?" "Wallahi ƙara na ji shine na fito na tambayi Musa," ɗaya daga cikin yaran Janaral Kabir. "Okay," Baba ɗaya faɗa haɗe da barin ɗakin. Bayan fitar Baba Baɗe, kallon mama Muhammad ya kana ya ce, "Mama, ni ma bari na je gida, sai na dawo zuwa anjima." Yana kaiwa nan bai tsaya jiran mai mama za ta ce ba, ya nufi bakin ƙofa ya buɗe ya bar ɗakin. Da kallo kawai mama ta bi bayansa da shi har ya bar ɗakin. Ɓangaren Bahijja, da ta farka da asuba bata gan shi ba, ba inda bata duba ba amma baya nan. Ɗakin ta ta dawo ta zauna kana ta shiga tambayar kanta, wai ina yaya Muhammad ɗin ne ya je da asuba nan? Ta tambayi kanta haɗe da ɗauko waya ta danna mai kira har ta tsinke bai ɗauka ba. Ƙara kiransa ta yi, still bai ɗaga ba. Ajiye wayan ta yi kana ta miƙe cikin sanyin jiki ta wuce toilet ta ɗaura arwalla. Ta fito ta saka riga saman rigar baccin da ke jikinta. Ta saka ta shimfiɗa sallaya ta tada sallah. Bayan ta idar azkar ta yi, bayan ta gama ta yi addu'a ta shafa. Kana ta miƙe ta nannaɗe sallaya ta ajiye hijab ɗin da rigar ta ɗora saman rigar baccinta ta linke ta ajiye su. Baba Baɗe kuwa ko daidaita fakin yaronsa Nura bai yi ba, ya buɗe murfin mota ya sauka daga ciki kana ya wuce inda yaransa suke zaune.